Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Aina anti al'an?
Ana qadimun ila manziliki.
Uridu an atahaddatha ilayki.
Arju an la takuna hunaka mushkilan.
Ma fi shay.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da kasancewa tare a wannan lokaci. Na kira ‘yar uwa Firdausi ne domin mu gabatar da wani labari da zai amfani ‘yan uwa musulmai.
Ga labarin nan kamar haka. Labarin wani malami ne da wani direba. An gayyaci malami wani gari domin ƙaddamar da masallacin Juma'a. Da ranar ta zo, sai ya sami motan da yake zuwa garin.
Ya biya kuɗi, direba ya bashi canji, ya samu kujera ya kame, mota ta lula.
Ana cikin tafiya, sai malam ya ciro canjin da direba ya bashi, ya ƙirga, sai ya ga ₦50 ya hau.
Shaiɗan kuwa ya kutsa kai cikin zuciyar malam, ya jefa mai waswasi, ya fara tunanin me zai yi.
Wata zuciya ta ce ka mayar wa direba da kuɗinsa. Wata zuciya ta ce haba, don ₦50 me za ta rage ko ƙari direban da shi? Riƙe abinka, Allah ne ya baka.
Haka dai yayi ta tufka da warwara a cikin zuciyarsa har aka iso garin.
Yayin da mota ta tsaya, malam ya fito. Har yayi kaman zai wuce, sai ya zagayo ta inda direba yake. Ya ciro 50 ya ce, ungo, ka yi min ƙari akan canjin.
Direba ya karɓa yayi murmushi, ya tambaye shi ya ce, kai ne malamin da aka turo domin buɗe masallaci a garin nan?
Malam ya ce, eh, ni ne. Direba ya ce, to madalla. Dama na daɗe ina da sha'awar shiga addinin ku, amma na dakata ne ina nazarin halayen ku tukunna.
Da gangan na ƙara maka domin na ga me za ka yi. Zan same ka a masallacin.
Bayan direba ya wuce, sai jikin malam ya ɗau rawa, har yake jin kamar ƙafafunsa ba za su iya ɗaukan shi ba. Sai ya jingina da wata itaciya da take kusa gare shi.
Yayi ajiyan zuciya ya ce, Allah na gode maka da ka hana ni sayar da addininka a ₦50.
Haƙiƙa waɗanda ba musulmai ba, ba su da wata hanya da za su iya karantar musulunci face ta hanyar halayenmu da kuma ɗabi'unmu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane da dama sun amsa musulunci a hannun shi saboda kyawawan halayensa. Ashe idan na gyara, kai ma ka gyara, za a samu canji.
Ashe kuwa duk wanda ya kira kansa da musulmi ya kamata ya kyautata halaye da kuma ɗabi'unsa. Da fatan wannan taƙaitaccen labarin zai kawo canji a rayuwarmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Daga ƙarshe akwai wani link da muka sa a ƙasan wannan bidiyon, ina so ka danna ka kalla. Bisalam.